Asirin Faransa yana ci gaba ne da tonuwa a kowane lokaci. Mu kwantar da hankalinmu kawai, da kaɗan-kaɗan Allah zai tona asirinsu ne mu gane gaba ɗayan abin da suke shirya a kanmu. Akwai wani ɗan aiken Faransa wanda shi ne yake ba da wannan jawabin. A cikin bayanin nasa yana cewa lokacin da aka yi kudeta a Niger le 26 juillet 2023, a wannan lokaci Faransa ta umarci CEDEAO da ta ɗau mataki na gaggawa domin ganin cewa Bazoum ya dawo mulki, domin ganin cewa waɗannan sojoji sun ajiye mulki a cikin ƙasar Nijar. Sannan ya ce nan take Faransa ta turo wajen sojoji 2,000 daga can Faransa zuwa nan Cote d'Ivoire domin su tafi su yaƙi Nijar a awanni 2 kawai. Faransa ce ta yi wannan. Inda a nan ne muka samu ƙasashe irin su Najeriya, inda sojojin Najeriya suka fito suka ce a shirye suke a ba su umarni domin su shiga cikin Nijar su farmaki Nijar. Mu tsaya mu yi la'akari da wannan maganar, musamman 'yan Najeriya, mu tsaya mu yi lissafi da wannan maganar tasu sosai. Ma'ana sojojinku na Najeriya a shirye suke da su shiga su kai farmaki a cikin Nijar, a shirye suke su yaƙi mutanen da ba su yi komai ba, a shirye suke su yaƙi mutanen da ke neman 'yancin kansu, a shirye suke su yaƙi sojojin da suka hau mulki saboda sun gane cewa firizidan ɗinsu ko kuma gwamnatinsu baya abin da ya fi dacewa akan ƙasar Nijar, amma babu su shirye domin su yaƙi 'yan ta'adda waɗanda suka addabe ku yau shekara da shekaru a cikin ƙasar ku Najeriya. Ban sani ba idan kun hango abin da nake hangowa. A shirye suke su bar fitinar da su bar bala'i na ta'addanci da ke cikin ƙasar ku domin su tafi can wata ƙasa makwabciya domin su tayar da fitina a can. Su ba su kashe wutar da ke tashi a cikin gidansu ba, sannan suna so su tafi su ƙara tayar da wata wuta can a wani gari. Wannan shine abin da ya faru. Amma wani dalili ne yasa duk da cewa Faransa ta ba su umarnin cewa a farmakin Nijar domin shi Bazoum ya dawo mulki, wani dalili ne yasa abin nasu bai tasiri ba? Daga ciki za mu iya cewa akwai ƙasashen Mali da kuma Burkina Faso inda suka gargaɗe su. Ƙasar Mali da Burkina Faso sun ce duk wani hari na soja da za a yi wa Nijar to tamkar an jawo yaƙi ne tsakanin waɗannan ƙasashe guda uku. Idan ya kasance ƙasa guda daga cikin ƙasashen CEDEAO ta taɓi ƙasar Nijar, to tamkar ta taɓi Burkina Faso ne, sannan kuma ta taɓi Mali. Ma'ana zai kasance ne Mali da Burkina Faso da Nijar za su yaƙi CEDEAO ne idan CEDEAO ta ce za ta yaƙi Nijar. Kuma da a ce an yi sake hakan ta faru, da babban yaƙi ne zai ɓarkewa a nan Afrique de l'Ouest. Babban yaƙi ne. Allah da ikonsa babu abin da suka yi a wannan lokaci. Na Allah ba nasu ba. Shi ne yasa Faransa har yanzu tana ci gaba ne da ganin cewa ta addabi ƙasashenmu na nan nahiyar Afirka. Sannan wannan zai ƙara nuna mana ne da cewa ƙungiyar CEDEAO ba ƙungiyar Afirka ba ce, Faransa ce ke jujjuya ta yadda take so. A yau abubuwan da Faransa take so watan ƙungiya ta CEDEAO ta yi, za ta ba da umarni ne na kai tsaye. Kuma CEDEAO ba su da zaɓi, dole ne su karɓi umarnin da ya fito daga can wajen Faransa.
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan, kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko, sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama to zai kaka ne cikin watan tasha, ga ta ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wuri inda an rubuta save, gashi a saman nan ga, kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.